Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da wasu daga cikin 'yan siyasar da ke faɗin wannan ƙasa ke ƙorafin cewa wasu daga cikin malaman addini na neman ƙwace musu harkokin siyasa daga hannunsu baki ɗaya. A gefe guda kuma wasu malaman na ganin cewa su ma suna da 'yancin cin gajiyar sashin kundin tsarin mulkin Najeriya da ya baiwa kowa damar bayyana ra'ayinsa. Sanatan da ke wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta yi gaggawar gudanar da bincike kan ikirarin da wani ɗan majalisar dokokin Amurka ya yi na cewa hukumar USAID na tallafawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda ciki har da Boko Haram. Yayin da har yanzu a nan jihar Kano al'umma ke ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyinsu dangane da irin yadda wasu 'yan siyasar jihar ke neman wuce gona da iri ta hanyar cin mutuncin juna a matsayin adawa da sunan 'yancin faɗar albarkacin baki. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan rawin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. A ci gaba da gabatar da shaidu kan tuhumar da ake yi wa tsohon ministan wutar lantarki Sale Mamman a gaban wata babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja kan zargin almundahanar kuɗaɗe. Guda daga cikin shaidun, Abdullahi Suleiman, ya bayyana a ranar Larabar da ta gabata domin shaidawa kotun cewa kuɗaɗen da aka dinga aikawa cikin asusunsa na kasuwanci ba daga ma'aikatar wutar lantarki suke ba. Abdullahi Suleiman da ke sana'ar musayar kuɗaɗe na Beru da Change ya tabbatar da yadda aka dinga aika kuɗaɗe daga mabambantan asusun bankuna tun kafin naɗa Sale Mamman ɗin mukamin minista da kuma bayan tsige shi. Idan kuma za a iya tunawa, hukumar EFCC da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ce ta gurfanar da Sale Mamman a gaban kotun tarayya bisa zargin badakalar naira miliyan 33,800 a zamanin da yake kan kujerar ministan wutar lantarki a tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari. Wani al'amari mai cike da sarƙaƙiya shine ganin yadda reshe yake neman juyewa da mujiya. Biyo bayan tonon sililin da tsohon ministan ya yi a wancan lokaci kan batun samar da tashar wutar lantarkin da ke Mambila, wacce rahotanni suka tabbatar da yadda aka dinga fitar da makudan kuɗaɗe da sunan aikin samar da waccan tasha. Bayan kuma ko share dajin ba a yi ba kamar yadda Sale Mamman ya kurmata. Dalili kenan da yasa wasu ke ganin wancan zargi tamkar wata bita da kulli ne ga tsohon ministan na kwancewa gwamnati zani a kasuwa. Musamman ma ganin matakin da aka fara ɗauka a kansa na tsige shi daga wancan matsayi na minista tun ranar 1 ga watan Satumbar 2021. To wannan kenan. Da wannan kuma bari mu koma kan dambarwar zargin sakin harshe da wasu daga cikin 'yan siyasar wannan jiha ke yi. Ko da yake masu azancin magana na yi wa siyasar kirari da cewa rigar 'yanci ce da ke bayar da ma'anar yar a yanka in yi nawa ko yi jam'iyyar ka in yi tawa. Bugu da ƙari, kundin tsarin mulkin Najeriya ma ya ƙara wa wancan daɓan azancin makuba ta hanyar samar da wasu sadarori da suka baiwa kowane ɗan ƙasa damar shiga jam'iyya ko kuma zaɓar wanda yake ra'ayi kuma ya kwanta masa a rai. Har ma a wani tuntuɓe daɗin gushi, sashin na 39 ya bayar da dama a buɗe ta yabo ko akasinsa ga duk wani abu da ya saba da ra'ayin ɗan ƙasa, musamman ma wanda yake ganin wakilansa suna yi. Ko da yake Hausawa na cewa duk lalacewar zamani an ce ba a rasa nagari. Domin kuwa wannan baya rasa nasaba da wani yunkuri da ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a nan jihar Kano suka yi na baiwa matasa horo akan yadda za su yi amfani da kafafen sada zumunta na zamani wajen isar da saƙon da ya kamata. Har ma a yayin wancan taro muka jiyo tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Muhammad Garba, na bayyana aniyar su ta tsaftace harkar da sun samu kai labari a zaɓen da ya gabata.
Saboda haka ina ba ku shawara cewa don Allah don Annabi a tsaya a ƙaru da wannan taro da za a yi. Kowa ya riga ya san cewa ga halin da ake ciki a jihar Kano. An ga irin rawar da muka taka lokacin da muke gwamnati. Kuma na san wannan harka ta social media, na tabbatar shugaban jam'iyya zai sani. Ɗaya daga cikin abubuwan da muke ƙoƙarin mu yi a wancan lokacin, da Allah ya yi cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da Allah ya ba su, to dama mun sa da cewa daga cikin 'yan gwagwarmaya wa'anda suke magana a kafafen yada labarai da 'yan social media, da mu zaɓi wasu daga cikinsu mu tura su makaranta domin su je su koyi aikin jarida, kuma a ba su ayyuka a kafafen yada labarai da muke da su a jihar Kano. Saboda haka na san kuma idan Allah ya yarda za mu tabbatar da cewa mun tsaftace wannan harka ta social media.
Comrade Muhammad Garba kenan. Sai dai sanannen abu ne a arewacin wannan ƙasa, idan abubuwa suka kace ne irin wannan, malaman addini kan taka rawa wajen shiga tsakani ta hanyar faɗin abin da Allah da ma'aiki suka ci.
Amma inda gizon yake saƙa shine su kansu malaman addinin ana ganin kamar wasu 'yan siyasar sun samu nasarar janyo su cikin tafiyar su, duk da dai malaman wasu basu bayyana shiga jam'iyyun siyasa ba. Amma ana ganin malaman sun samu tasiri wajen yin nunan ɗan takarar da suke da ra'ayi, kamar yadda tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido yake ganin a yanzu ma sun maye gurbin su a da'irar siyasar baki ɗaya.
Gaskiya magana kenan. An zo matsayin da yanzu an waye gari cewa a da'irar siyasa a yanzu ba 'yan siyasa. Kun kore mu, kun shiga wurin saboda da mutane kun mai da suka matsayin mallaka ku, saboda ku faɗa su yi kwana su ki. Saboda haka kuna amfani da su akan ainihin wani ne daban, domin kuna ganin mulki a yanzu. Ga ilimin Allah ya ba ku shi, amma kuna son mulki. Shine magana ai. Kowa ya hakkinsa. Ko uba mai mulki ne, in muna mulkin ku ce kai kai kaza kaza ka ba ba kuna da hakkin, amma aka ce za ku yi mulki da kuma shugabancin addini, akwai problem. Saboda haka yanzu an kore mu gefe ɗaya, muna ci muna kallo, ko na tsakiya yanzu ko ke campaign ko ke a zaɓa ko ka zaɓa, mu aikin mu shine kallo. Saboda haka muna tsubayen ku, ku zaɓo mana akan yadda kuke so, akan san ranku, kan biyan bukatan ku, ku mulka a ce ku ne wasu mulki ba kenan ba. Amma ku ce mu haɗa kai, haka da wallahi mu haɗa kai, bai za mu haɗa kai, mu haɗa ne ku eh amma yake ne kada ga Allah ko da ne na alheri, amma dai magana shine me kuke so mu yi wanda ba kun ko ne sabon abin eh ya zan haɗa kai mu a PDP mu kasa rigima a PDP a cikin jami'a ɗaya PDP kun sa muna rigima, don shi a cikin izala ɗaya ana rigima, a cikin kadiriya ɗaya ana rigima, a cikin tijjani. Saboda haka ko ina ana rigima. Saboda haka ne a siyasun ma akwai PDP, akwai APC. Mu rigima na hamayya PDP da APC, mun gama mu zo gidan mu rigima da gidan. To me mu ko mutanen dalili shi ne muna yi ne da ce mun mallaki jama'a akan matsayin kwalliya da iko cewa yau ne mai mulki. Saboda haka shi yasa za ga na kalle ku a wajen karatun ku a TikTok, sai ga cewa malamai sun ci ne na ado, har ma a sa kebba sannan aiki ko ina da gani cewa kwalliya ce ma kafin nan ake tukuna. Dukkanin ku kalle su za ga cewa kuna wajen kwalliya saɓanin sauran mutane. Kwalliya za mu bi mu kalla nafsu na kun za bi.
ko
Kammala kalaman na Alhaji Sule Lamido Jigo a jam'iyyar PDP ya bamu damar ɗaukar wani sako da ƙungiyar Gobe ta Allah ce ƙarƙashin jagorancin Adamu Indallahi Harba Sabuwa, na cewa halin da talakawan Najeriya da ma na jihar Jigawa suke ciki kaɗai wata 'yar manuniya ce da ke nuni da cewa kwanan jam'iyyar APC ya ƙare a zaɓe mai zuwa, kamar yadda Rabi Magami yake shaidawa.
Ina so in yi jinjina ga mai girma Alhaji Adamu Inda Allah ya harba sabuwa, shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce, bisa yanda yake ɗawainiya na ganin cewa jam'iyyar PDP ta samu nasara a Najeriya da jihar Jigawa. Bayan haka ina so in yi jan hankali na farko, ɗan jam'iyyar APC ya daina tunanin cewa yanzu zai kawo tallan jam'iyyar APC jihar Jigawa a saurare shi, domin jam'iyyar APC kun riga kun kashe kanku da kanku, domin talaka ba zai saurare ku ba. Ba wani dalilin da ku zo ku kaga wa talaka wannan ukuba da yake ciki, kuma yanzu ka ɗauko tallan APC ka zo ka ce za ka kawo wa talaka. Kuma sannan muna da labarin irin abubuwa na rashin daɗi da yake faruwa a tsakaninku, domin yanzu ta kai ta kawo cewa idan ana taro ma, idan wani babban mutum a jam'iyyar APC ya tashi zai magana a jihar Jigawa, sai ka ji yara suna ba ma yi ba ma yi. To wannan ƙalubalen yana nuna cewa ƙarshen ku ya zo a siyasar jihar Jigawa, musamman irin mutane ma irin su Alai Isa Gerawa da muke musu fatan cewa da ma za su bar wannan tsari na APC, abinda kuka ci kun ci, amma wannan karan jam'iyyar APC ba za ta iya kai bantanta a jihar Jigawa ba. Sannan ina so in kira ga su kansu 'yan siyasar Abuja na jam'iyyar PDP wanda suke zuwa Jigawa su ɓata ruwa ba dan su sha ba, domin ku kuna Abuja ko da wanne lokaci, mu kuma kullum muna shiga lungu da saƙo a jihar Jigawa. Ƙungiyar Gobe ta Allah ce, babu wata local government da ba ma zuwa mu kai wa PDP ɗauki. Kowa ya sani, in dai mutum yana tsoron Allah ya san yadda mai girma Alhaji Adamu Indallahi yake ƙoƙari a kowace local government da take a Jigawa. 'Yan siyasar Abuja ba za ku ba mu tsoro ba.
A yayin da Rabi Magami ke bayyana jam'iyyar APC a matsayin wacce ba za ta kai labari a zaɓe mai zuwa ba, shi kuma Alawan Bakanike zuwa ya da yabo ga Sanata Ali Ndume, bisa yanda ya jajirce wajen ganin an binciko masu ɗaukar nauyin ƙungiyoyin 'yan ta'adda, har ma ya ƙara da cewa a Najeriya sai Kwankwaso a zaɓe mai zuwa, domin kuwa shine maslaha ga 'yan Najeriya.
Dole mu yaba ma Sanata Ali Ndume da na Sanata Rufa'i Hanga bisa ƙwato 'yanci da suke so a yi ma talakawan arewacin Najeriya bisa wannan ƙungiya ta Boko Haram da aka ce wa'annan bayin Allah 'yan ƙasan waje suna ɗaukar nauyi. Sabida haka duk abin fa da za a yi, a zo a ceci talakawan fa Najeriya a cikin wannan hali, barin ma arewacin Najeriya. Gaskiya dai wasu 'yan siyasan su ne suke da hannu akan wa'annan abubuwa, amma mun san wa'ansu ba su da hannu akan wa'annan abubuwa.
Abubuwa da ake gudanarwa. Saboda haka masalahan 'yan Najeriya, madugun ɗarikan Kwankwasiya na duniya, insha Allah muna da tabbacin zai kawo fa gyara a cikin Najeriya gaba ɗaya. A kwana-kwanan nan insha Allah 2027 sai mun sallami APC, mun sallami PDP, dan su ne suka yi mana tabka tabka fa a Najeriya. Mai girma Abdullahi Umar Ganduje, tabka tabkan nan fa da kai mana na shekara 8, ka ɗora ɗanka ma mun fantalar da ɗanka.
Rufe bakin lawan baka nake ke da wuya muka jiyo Bashir Shata na yin wani kira ga jagororin jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa a kan su taka wa Honorable M Nasir Ja'oji burki, saboda a cewarsa abubuwan da yake yi sun sauka daga kan layi.
Masu ruwa da tsaki da mutanen Sheyi na jihar Kano da cewar ya kamata ku takawa Ja'oji burki, abubuwan da yake yi ba haka aka turo shi ya ringa yi a cikin jam'iyya ba. Amma ka zo ka buke da ana yara da wasu mata ana nema ma takara, yau har ta kai ta kawo wata yarinya ta zo daga gidan nan naka tana ga wa jam'iyyar APC ta taro na magana, tana ga wa Talla mai unguwa magana. Kai da aka sanki da kamun kai, mace ki zauna wajen 'ya'yanki cikin gidan aurenki, har ki za ki zo kina ga jam'iyyar APC magana kuma ta ƙarƙashin Ja'ojin nan ba su Sheyi bane suka turo ka. Amma har yanzu ko kadangare baka karɓa ka da shi APC nan ba, har yanzu rigimar ka bata wuce cikin jam'iyyar APC ba. Kullun rigimar ka ta magana neman takara. To muna so mu gaya ma wannan tsarin da kake, idan ka sake za mu je mu gaya wa Sheyi, mu gaya wa su Tinubu, muna da wanda za su gaya masu cewar babu abin da kake banda haɗa kwatakonkwama da rikita murmura da rigima a cikin shugabancin jam'iyyar APC, wanda ko takara aka ɗauka aka baka ko unguwarku ba za ka iya kawowa ba kawai saboda ka riƙo dala.
Da alama ba wai iya Bashir Shata Kabo ne kaɗai ke da abin cewa dangane da abubuwan da suke faruwa na faɗan cikin gidan jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Tarauni kaɗai ba. Domin kuwa a shi ma Abdulkadir Rabiu daga mazaɓar Hotoro NNPC zuwa yadda wata shawara ga M Nasir Ja'ojin akan cewa ya kamata ya ja kunnen waɗanda suke faɗar kalamai marasa daɗi ga iyayen jam'iyya na wannan ƙaramar hukuma waɗanda ake alakantawa da gidansa.
Ina so in ba da shawara ga Malam Nasiru Ja'oji bisa wani abu da ake tunanin yaransa ne suke aikatawa akan jagororinmu na jam'iyyar APC na Tarauni, kamar shugaban Kakwas Alhaji Talle Mai Unguwa. Kowa ya sani cewa idan Alhaji Talle Malam Nasiru Ja'oji ya kiransa taro dole zai je matsayinsa na uba. Haka zalika idan Hafizu Kawu ya kirawo Alhaji Talle zai je. Ko da ni ne nake yin takara, in na kirawo shi zai zo wannan taro kuma zai sa albarka, zai nuna 100% yana goyon bayan takara, yana so kuma jam'iyya ta yi nasara. To amma gaskiyan magana, yaran da suke ta kankanan maganganu kan cewa za su ci zarafin mutum, za su iya rushe gini tun daga sama har ƙasa da abubuwa dai wanda ba su kamata ba, sai muke ganin cewa ya kamata mu ba wa Malam Nasiru Ja'oji shawara, idan ma da saninsa ne, in babu saninsa waɗannan yara suke wannan abubuwa, to da Allah da Annabi a ja musu kunne.
A daidai lokacin da Abdulkadir Rabiu ke kira kan ya kamata ɗiyan jam'iyyar ta APC su haɗa kai a ƙaramar hukumar Tarauni. Shi kuma Abdullahi Abubakar Babawo Tarauni, sakatare na National Kwankwasiya Mobilization, bayyana gazawar ɗan majalisar su na jiha Honorable Kabiru ADS yake yi.
Dan majalisar mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Kabiru ADS na jiha kenan. Bisa irin ƙorafe-ƙorafe da al'umma suke yi a kansa da muka zaɓe shi, aka yi ta wahalhalu a kansa, amma ba motion a majalisa, babu aiki, ba kulawa da asibiti, ba magudanarwa, babu kulawa da 'yan jam'iyya da taimakon al'umma. Kullum duk sanda aka je wajen sau taimaki mutane, kowa sai ice ba shi da kuɗi ko ba shi da kaza ko ba shi da kaza ko ba zai iya ba. Ba kuma haka ake yin siyasa ba. Ana yin siyasa ne don ka taimaki al'umma, musamman na ƙaramar hukuma da suka zaɓe ka.
Anya kwa mai sauraro ya yarda da kai bayan duk ga 'yan majalisu nan na jihohi suna yin tallafi da ba da jari da ayyuka na ci gaban ƙananan hukumomin da suke wakilta?
To tun da ike a ƙaramar hukumar Tarauni, kai kanka baka taɓa ji an ce yau ga Honorable ADS ya zo ya ba wa wani tallafi a ƙaramar hukumar Tarauni ba. Rabon mashina da ake babu shi, rabon taimakawa ɗan jam'iyya da ake babu shi, duk wani abu da ake babu shi. Wanda ike yin wannan abun shine Alhaji Honorable Awaisu Shehu Musa. Shi kaɗai ne ike ƙoƙarin iga ya taimaki 'yan jam'iyya a ƙaramar hukumar Tarauni.
Ko da yake shi Abdullahi Abubakar Babawo ganin gazawar wakilin na ƙaramar hukumar Tarauni yake yi. Shi kuma Abbati Usman Mai Dabji Fage jinjina ya zo da ita ga wakilin sa majalisar tarayya Barista MB Shehu Fage bisa sauke kabakin arziki da ya yi wa al'ummar sa a wannan lokaci.
Na yaba wa ɗan majalisarmu na tarayya Barista MB Shehu bisa ƙoƙarin da ya yi na tallafawa matasa masu tarin yawa, saboda mutum 200 sun amfana da baburan, musamman masu zuwa makarantu daga cikinsu ɗalibai, a rage musu ainihin wahalhalu na biyan kuɗin mota, da mata iyaye na cikin gida da aka bawa firiza domin su riƙe kansu na yin sana'o'i, haɗa da teloli na unguwar Fagge da aka bawa industrial sewing machine na zamani domin su dogara da kansu, hatta makanikai an samu musu da kayan ayyuka na zamani, su ma duk mun yaba wannan.
Dan kana faɗin haka wani zai ce anya wannan ba ciko kuke yi fari ba kuwa?
A'a, wannan magana ce ta gaskiya, saboda mu a ƙaramar hukumar Fagge mun ɓullo da wani sabon tsari na siyasa. Dole a zo a yi gaskiya, dole a zo a yi gyara, ba dan kana wannan jam'iyya ko kana waccan ba.
Amma ana ganin ai a da a baya kuna daga cikin wakilan ku da ake yaba masa a wannan zaure, har irari ake masa da mai gonar ofa. Yanzu ba kwa buƙatar irin waɗancan ayyuka da ake samuwa da mutanen ku ne, kun fi son a zuwa ba su mashin?
To a ƙasa da shekara 2 Barista MB Shehu ya samo da sama da mutum 48 ofa ta federal government, daga 'yan sanda zuwa ma'aikata na various university non-academic staffs da makamantansu.
Da kalaman na Abbati Usman Fage, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Albasu, inda muka jiyo Alhaji Adamu Hamdullahi, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Abba Gida Gida na wannan ƙaramar hukuma, na ajiye makaman adawa tsakanin sa da wakilin na majalisar tarayya a bisa wasu dalilai.
Ni Alhaji Adamu Hamdullahi Albasu, PRO Kwankwasiya Singa Market, kuma shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Abba Gida Gida na ƙaramar hukumar Albasu. Duk wani abin da ya shafi magana ko adawa ko wani abu tsakanina da mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Albasu Gaya Ajingi, mai girma Alhaji Gali Tijjani Mustapha, na dakatar da shi daga yau, ba don komai ba domin sa bakin manya-manyan iyayenmu jagororinmu guda uku na ƙaramar hukumar Albasu. Na farko shine mai girma shugaban ƙaramar hukumar Albasu Alhaji Garba Aliyu Hungu, sannan akwai mai girma ɗan majalisar jiha Alhaji Musa Tayar Hungu Jarman Albasu, akwai babban mai gida Alhaji Wada Ibrahim Daho, tsohon ciyaman, tsohon ɗan majalisa. Waɗannan mutane su ne ƙaramar hukumar Albasu. To su ne suka kira haɗin kan ƙaramar hukumar Albasu, suka ce lallai lallai ni Alhaji Adamu in dakatar da adawa da mai girma ɗan majalisa, domin shi ɗan ƙaramar hukumar Albasu ne, ni ɗan ƙaramar hukumar Albasu ne, sannan shi ɗan mazaɓar Fanda da Hamdullahi ne, ni ma ɗan mazaɓar Fanda da Hamdullahi ne. Duk da irin asarar da na yi a kan zaɓensa da ya wuce da shi da Kawu Sumaila, to wannan asara na haƙura na barwa Allah, Allah maɗaukakin sarki zai mayar min.
Kammala kalaman Alhaji Adamu na ta'ala Hamdullahi ya bamu damar leƙawa ƙaramar hukumar Kumbotso, inda a can ma an muka jiyo SA Abdullahi Gwazaye, wanda shine shugaban kwamitin yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Kumbotso, na yaba wa irin ayyukan da wakilin nasu na majalisar jiha Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki yake yi musu.
Yau ga mu a wannan gari na Zawaciki, mazaɓaɓɓen shekara, domin ganin aikin asibiti wanda mai girma Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki ya samar a wannan gari. Wannan asibiti an tabbatar mana da mai tsohon tarihi ne, wanda tun Alhaji Ya'u mai gida Zawaciki, Allah ya ji kansa da gafara, yana kan ciyaman yi wannan aiki. Amma daga shekara 30 zuwa yanzu ba a ƙara ko bulo ɗaya a asibitin nan ba, haka ne? Sai a wannan lokaci Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki ya zo ya samar da katafaren gini na block da ɗakin ma'aikata da ɗakin consulta da wajen saukar marasa lafiya, sannan gashi za a ɗora ma bene a sama. Wannan aiki abin da ya ba mu sha'awa na farko, ga babbar katanga ta kewaye shi ma an ce lokacin yana kansila ya samar da wannan. Ga wannan asibiti za a ɗora mai bene, wannan ya nuna ya yanke wa 'yan Zawaciki wahalar zuwa asibitin Fanshekara ko asibitin Ciranci ko kuma babban asibiti.
Kammala a jawabin ya sai Abdullahi Gwaza yake da wuya Jabir Abdullahi ya ɗora. Da ya ba wa kwamitin yaɗa labaran nasu SA Gwazayen bisa jajircewarsu wajen zagayawa domin duba irin ayyukan da wakilin nasu yake yi musu a ƙaramar hukumar Kumbotsan.
Babu abin da za mu ce wa Abdullahi Gwazaye da Ado Yelo mai TV sai godiya. Duk wani ƙalubale da suke fuskanta a jihar Kano, ba ma ƙaramar hukumar Kumbotso, na barazana iri-iri akan abin da suke na tabbatar da abin da suke gani ra'ayil aini na cigaban al'umma ƙaramar hukumar Kumbotso, bai hana sun ci gaba da zagayawa su faɗar gaskiya ba. Wajibi ne mu muku godiya ta musamman domin wayannan aikace-aikacen dan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso yake a Kumbotso baki ɗaya. Allah ne yake haska al'amarin nan, ku kuke haska. Domin zuwan ku ya ƙara fito da aikace-aikacen ɗan majalisa wanda al'umma da yawa ban sani ba. Wajibi ne mu yi muku godiya ta musamman yanda aikace-aikacen nan ni tunda kullum muna tare da shi kuma kuna faɗa wa duniya. To ni sai dai ne muku godiya kurum. Kuma ga asibiti yau muna cikinsa wanda mai bene ne yana ɗakuna ga su nan guda huɗu.
Jabir Abdullahi Zawaciki kenan. Idan muka leƙa ƙaramar hukumar Wudil kuma, jiyo Abdullahi Hamisu Kora muka yi. Na bayyana irin ɗimbin ayyukan da shugaban wannan ƙaramar hukuma ya yi a tsawon kwana 100 da ya shafe a ofis tun bayan kama mulkinsa.
Ciyaman na ƙaramar hukumar Wudil, domin ayyukace da yake yi na alkhairi. Jiya ya cikar kwana 100 da zamansa mulki. To kuma ayyukan da yi, mun tabbatar da cewa ya ɗauko hanya daga garin Rege ta ɓulle ta tafi Kausani, ya ɗauko hanya daga Kutai ta tafi 'Yan Soro, sannan ya gina makarantar Islamiyya a Sabon Gari, sannan ya gina makarantar Islamiyya har yanzu a Kausani, sannan ya akwai wani rami a mazaɓar Daguma a kwalbatin Malam na 'Yan Coko, shi ma a jiyan ya je ya tabbatar da shi, ya ce zai yi wannan ayyuka.
Abdullahi Hamisu Kora na rufe bakinsa muka jiyo Mukutar BA Gwammaja, kakakin ƙungiyar Zago Aƙida na jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya, na miƙa godiyarsa da kuma bangajiya ga al'ummar da suka halarci ta'aziyar marigayi Alhaji Haruna Ɗanzago.
Har yanzu cike muke da alhini na rashin jagora Ambasada Alhaji Ahmadu Haruna Zago. A madadin iyalansa da 'yan ƙungiyar Zago Aƙida na ƙasa da 'yan ƙungiyar Zago Aƙida na jihar Kano da 'yan ƙungiyar Zago Aƙida na ƙananan hukumomi 44 da 'yan ƙungiyar Zago Aƙida na mazaɓu 484, muna miƙa godiya bisa soyayya da al'ummar Kano da na jihohi da ƙasashe suka nuna na zuwa domin ta'aziyya da kuma raka wannan mamaci zuwa kushewa. Allah subhanahu wata'ala muna roƙonsa ya karɓi bakoncinsa ya kuma gafarta masa. Sannan muna ƙara kira da godiya musamman ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna ƙara godiya ga mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Muna ƙara godiya ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna ƙara godiya ga tsohon ɗan takarar gwamna Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Muna ƙara godiya ga mataimakinsa Dr. Murtala Sule Garo. Muna godiya ga Abdullahi Abbas da tsohon sanata Malam Ibrahim Shekarau da sanatoci ga baki ɗaya da 'yan majalisa baki ɗaya.
Mukutar BA Gwammaja kenan. Shi kuma Honorable Abdullahi Sabata Rauni bayyana jin daɗin sa yake yi bisa yadda gwamnan jihar Kano yake ɓarza ayyuka a faɗin jihar Kano. Har ma ya ƙara da cewa a kwalliya na biyan kuɗin sabulu a wannan lokaci.
Harkar tsaron nan, iyakacin waɗannan fitilu kaɗai da mai girma gwamna na farko ya ƙawata cikin garin Kano, sannan na biyu suka taimaka wa al'umma wurin gano ɓata gari. Duk anguwar da suke da wannan fitila za ka ga cewa inda suna da wata matsala ta harkar tsaro ko ta ɓarayi ko wani abu, yanzu sai ka ji wata kaza baka ji an ce an ji an ɗauko mutum fensir ma na yaro a cikin gidansa ba. Idan muka koma ɓangaren infrastructural abubuwa, mai girma gwamna yana nan yana gina manya-manyan gadoji a cikin garin Kano, yana gina katafariyar gada a Kubaraci wacce ta haɗa lokal gamman guda uku ko huɗu. Sannan idan ka ɗauka akwai wa'annan tituna masu tsayin 5 km wa'anda aka fara su tun zamanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma gwamna yana nan yana ta kammala su, kar ma wani ya zo ya ce akwai ragowar aiki. Mafi akasarin su ma da daddare ake zuwa ake buɗe su. Wa'anda suke zuwa suke sukar mai girma gwamna, idan za ka yi sukar ka, ka tafi can ka je ka yi sukar ka.
Sai dai a yayin da Honorable Abdullahi Sabata Rauni ke cewa waldan da irin ayyukan da Abba Gida Gidan yake yi a faɗin jihar Kano. Shi kuma Sani Idris ɗan kunkuru shigowa ya da wasu kalaman martani ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano.
Na gaya wa Abdullahi Abbas a matsayinsa na shugaban jam'iyyar APC wacce ba za a karɓe ta ba, ba za a yi ta ba a jihar Kano da Najeriya. A ina har kake da darajar da ta kai Abba Kabir Yusuf? Adamu Abdullahi PA wanda ike adala ko shi kadai ya fi ka daraja a Gwale. Da ka ci zaɓe, baka ci zaɓe a akwatin ka ba, baka ci a mazaɓarka ba, baka ci a local government ka ba, ko kansila baka da shi. Sannan kai kuma wannan yaron Aminu Black Gwale da kai cewa ka ga mai karɓar kwamishina a hannunku, to ka je ka be wannan baiwa Allah haƙuri da kai mata jagora, ka je maimakon ka kai ta kasuwar bata ka sake ta a yan kura, mota ta ture ta, kuma har yanzu ga nan kana ta gani yaron nan soja ya ƙwace kujera a hannunka, yaron nan Sale Kala Kawo ya ƙwace kujera a hannunka. Muna raye ma tare kwamarar Ibrahim Abdullahi Waiya, ka kalle mu ka ce wai kan tawaye za a mar, kai ne za mu maka kan tawaye. Har kwamishina information wanda ya tafi kwamarar Muhammad Garba bai ajiye tarihi ko ɗaya a jihar Kano ba. Gwamna, mu'amala kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya ita za ta jawo ka ci zaɓe 2023.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kalaman nasa ne Idris ɗan kunkuru shirin na wannan rana ya kammala. A madadin jagoran shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkanin mu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.